Akwai wani yaron mu shi kuma da shi ma aka ɗauke shi. Duk ina baku wani experience ne malam. Kana zaune a nan kana rena kanka, shi kuma makaranta ya samu ya tafi wata ƙasa. Kai, ina jin wannan ƙasa a Turkey ne ko a wata ƙasa ne kusa da Turkey. Ya ce wallahi malam, da aka je gaba ɗaya makarantar, to ni na je da ɗan gemu na, sai aka ga ina ɗan gane larabci. Ya ce kuma wallahi larabcin nan na malam na huɗubar juma'a ne da nake zuwa a jami'a nake saurara. Ya ce ana zuwa ana meeting, sai aka ce our imam kawai, sai aka naɗa shi. Ya ce who? Aka ce you. Ya ce wallahi malam ban iya komai ba. Aka ce ni ne liman kamsu salawat, ni zan yi huɗubar juma'a na yi ta da larabci. Ya ce wallahi malam, aka ce sallar idi ma idan ta zo kai ne chief imam a makarantar gaba ɗaya. Ya ce to shi dama musulunci nan haka yake. Wallahi malam, lokacin ya bugo waya, malam da Allah akwai yan hudubobi da ake da su a dan turo mu. Na ce wallahi da a Kano kake sai na dan zane ka kafin na baka, amma yanzu bara a ce haka ake tura mai yan hudubobin wanda aka yi, sai a tura mai ta waya, sai ya je ya printing, ya ta haddacewa, karanta, ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe, sai ya zo ya miƙe. To ai yayi malam. Na ce kar ka ki karɓa, karɓi. Ya ce malam, na samu Umdatul Ahkam ɗina, dama na dan biya ta, sai na nemo fassarar ta da turanci. Duk kwana biyu uku aka ce rinka darasi. Ya ce ba damuwa, za ku sha darasi. Ya ce sai in samu hadisai na guda uku huɗu, sai in haddace, in riƙe sharhin su, duba bayanin su a intanet da turanci in riƙe. Ya ce in zo in ɗaura rawanin, zauna in ɓata rai da asuwaki na hannu goga na ba su karatu. Muttafaqun alaihi. To abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada.